Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga jihar Ebonyi da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe mutane kusan 27 a yankuna huɗu na jihar. Kafafen yada labarai sun ruwaito gwamnan jihar David Umahi na bayyana kaduwarsa da harin a yayin da ya ziyarci yankin, wanda ake zargin makiyaya ne suka kai shi. Haka zalika, jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa gwamnan da wasu jami'an gwamnatinsa sun bayyana harin cewa na ramuwar gayya ne, inda ya ce an kashe wasu makiyaya guda biyu a yankin kusan shekara guda da ta gabata. Gwamnan ya ce an kama mutanen da suka kashe makiyayan, abin da ya sanya ya sa ya kasa gane dalilin da ya janyo harin na baya-bayan nan. Harin da ya shafi mazauna yankunan Nkalaha da Obego da Amezu da Umuahali da ke karamar hukumar Ishialu. Sai dai jaridar ta ruwaito shugabannin al'ummar Fulani makiyaya na Ebonyi na musanta zargin cewa mutanensu ne suka kai harin. Duk da cewa rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba game da harin zuwa yanzu, rahotanni sun ce an tura wani babban jami'in rundunar zuwa yankin. To nan kuma jagoran jam'iyyar APC a Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da ɗauki matasa miliyan 50 aikin soja domin shawo kan matsalar tsaron da take addabar yankunan ƙasar nan baki ɗaya. Bola Tinubu ya bayyana hakan ne, ya ba da wannan shawara ce a yayin taron taya shi murnar zagayowar haihuwarsa da aka saba gudanarwa a duk shekara, wanda a wannan karan aka yi shi a jihar Kano. Da yake nuna damuwa akan yadda yawancin matasan ƙasar nan ke fama da rashin aikin yi, Tinubu ya ce babban abin da yanzu ya kamata gwamnatoci su mayar da hankali a kai shine gina rayuwar ɗan adam, ciki kuwa har da samarwa matasa ayyukan yi. To sai dai wannan furuci na jagoran na APC da ya yi ya janyo muhawara tsakanin wasu al'ummar ƙasar, kuma masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi da masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Najeriya da yankin Sahel ya ce babu yadda za a yi ƙasa irin Najeriya, wacce yawan al'ummarta bai ɗara na ƙasashe irin su China ko India ba, ta tara sojojin da suka kai miliyan 5, ballantana ma miliyan 50. Ya jaddada cewa su ma masu yawan al'ummar ba su yi haka ba saboda adadin ya saɓa wa hankali. To har yanzu muna jihar Kano, inda mazauna Kanan ke bayyana ra'ayoyi daban-daban akan yunkurin gwamnatin jihar na gina sabuwar gada a shataletalen unguwar Hotoro. A ranar Talata, majalisar zartaswa ta jihar, a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Muhammadu Garba ya fitar, ta amince da a kashe naira biliyan 9 domin gina gada mai hawa uku a shataletalen unguwar ta Hotoro da ke birnin Kano. Sanarwar ta ce gwamnati za ta gina gadar ne da kuɗin da za ta aro daga Babban Bankin Najeriya, kuma kafin gwamnatin ta kammala wa'adinta za ta biya kuɗin. Shataletalen Hotoro ya yi ƙaurin suna wajen cunkoson ababen hawa, musamman ma da safe da kuma yammaci, inda yake cunkushewa a wasu lokutan har a shafe sa'o'i a haka. Hanyar da ita ce mashigar birnin Kano daga jihohin arewa maso gabashi kamar su Bauchi da Gombe da Adamawa da Borno, kuma tana ɗaya daga cikin mashigan birnin daga jihar Jigawa. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta yi zargin cewa tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa London ko Ingila domin a duba lafiyarsa alama ce da ke nuna cewa shugaban ƙasar bai damu da halin da al'umma ke ciki ba. PDP ta ce ba daidai ba ne shugaba Buhari ya sanya kafarsa ya fice daga ƙasar nan a daidai lokacin da likitoci ke shirin tafiya yajin aiki saboda rashin biyan haƙoƙinsu da kuma ƙarancin kayan aiki. Sakataren jam'iyyar ta PDP na ƙasa, Sanata Umar Ibrahim Tsauri, ya ce wannan balaguro na nuni da cewa gwamnatin APC ta gaza wajen sauke manyan alƙawuran da ta yi na inganta rayuwar 'yan Najeriya, ciki kuwa har da batun kula da lafiyarsu. A ƙarƙashin wannan mulki, asibitoci a Najeriya sun zama kamar wurin zuwa karɓar shawara, iyaka ka je a faɗa maka magani ka je ka saya, saboda rashin magunguna a can. Ko a kwanakin nan sai da aka ce za a yi amfani da kuɗin da aka tara na gudunmawar yaƙi da annobar corona domin gyara asibitoci. Amma har yanzu wani asibiti aka gyara, a cewar PDP?
Sanata Tsauri ya ƙara da cewa idan har da gaske an gyara asibitoci a Najeriya, to me ya sanya shugaba Muhammadu Buhari ya sanya kafarsa ya fice daga ƙasar a maimakon ya tsaya a duba lafiyarsa a nan? Ita dai fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce tafiyar tasa ba wani sabon abu ba ne, domin dama duk shekara yakan je Ingila domin a duba lafiyarsa tun ma kafin ya hau kujerar shugabancin ƙasar nan. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilinsa da ya sanya bai miƙa wa mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo mulki ba kafin barinsa ƙasar nan zuwa London, inda ya je a duba lafiyarsa. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Garba Shehu ya ce dalilin rashin miƙa Osinbajo mulki shine saboda lokacin da Buhari zai ɗauka a London bai zarta kwanaki 21 ba da kundin tsarin mulki ya buƙace shi da ya miƙa ragamar tafiyar da ƙasar nan. Garba Shehu ya ce a halin da ake ciki yanzu shugaban ƙasar zai ci gaba da gudanar da ayyukansa na shugaban ƙasa a inda yake. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce Buhari na da cikakkiyar lafiyar da zai ci gaba da jagorancin Najeriya, saboda haka babu wani gaggawa miƙa mulki kamar yadda mutane ke magana a kai. Batun miƙa mulki a tsakanin shugaban ƙasa da gwamnonin Najeriya ga mataimakansu babban batu ne da ke haifar da cece-kuce ko da yaushe inda an samu yanayi irin wannan. A nan kuma shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Ahmad Lawan ya ce ko da sunan wasa ba zai goyi bayan sauya kundin tsarin mulkin Najeriya domin baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari damar neman wa'adin mulki na uku ko kuma ci gaba da zamansa a karagar mulki bayan shekarar 2023 ba. Wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ola Awoniyi ya raba manema labarai ta yi watsi da zargin da ake na cewa shugaban majalisar dattawan na goyon bayan shirin tsawaita mulkin shugaba Buhari. Sanata Ahmad Lawan ya ce yana goyon bayan kundin tsarin mulkin Najeriya na wa'adi biyu kacal ga kowane mai riƙe da kujerar shugabanci a ɓangaren zartaswa, kuma ba zai goyi bayan duk wani shirin sauya dokar ba. Sanarwar ta kuma yi tsokaci a kan kundin tsarin mulkin shekarar 1999 da ake amfani da shi a ƙasar nan, wanda ya bayyana wa'adin ofishin shugaban ƙasa ƙarara, kuma zuwa yanzu bai ga wani dalilin yi masa gyaran fuska ba. Sanarwar ta kuma buƙaci jama'a da su yi watsi da raɗe-raɗin cewa shugaban majalisar na goyon bayan sauya dokar, wacce ta bayyana shi a matsayin labarin ƙanzon kurege daga maƙiya. Gwamnatin tarayya ta ce zuwa yanzu babu wata shaida da ke nuni da cewa an shigar da allurar rigakafin cutar corona ta jabu da ake zargin wasu sun yi safararta daga ƙasar China zuwa nahiyar Afirka. Wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta fitar ta ce an kama irin waɗannan allurar rigakafi a China, sannan har an samu rahotannin ɓullarta a wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. Ma'aikatar kiwon lafiyar dai ta umarci manyan daraktocin cibiyoyin kiwon lafiya a duk faɗin tarayyar ƙasar nan da su sanya idanu domin tabbatar da cewa rigakafin bai shigo Najeriya ba. A cikin wata sanarwa da daraktan kula da asibitoci na ma'aikatar Dr. Adebimpe Adebiyi ya fitar, ma'aikatar ta ce ta samu wasiƙa daga kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da corona, inda ya buƙaci hukumomin kula da shige da fice da na kastam da su sanya idanu a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe a matsayin hanya ɗaya tilo ta shiga da rigakafin da aka kawo daga ƙasashen ƙetare. To dangane da wannan batu na corona kuma, masana kimiyya a Najeriya sun haɗa allurar rigakafi guda biyu domin yaƙi da annobar cutar ta corona, kamar yadda shugaban kwamitin yaƙi da cutar kuma sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Mr. Boss Mustapha ya sanar. Boss Mustapha ya ce ana ci gaba da gudanar da gwaje-gwaje a kan sabbin magungunan rigakafin, kuma da zarar an kammala za a fara amfani da su. Boss Mustapha ya ƙara da cewa wannan wani gagarumin ci gaba ne da zai ƙara martabar ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya. Ya kuma yi kira ga hukumomi da masu ruwa da tsaki da su ba da goyon baya da duk gudunmuwar da ta dace domin ganin an tabbatar da samar da wannan rigakafi. Da yake ƙarin bayani game da rigakafin, jami'i a ma'aikatar lafiya ta Najeriya Dr. Ibrahim Kana ya ce tun a ƙarshen shekarar 2020 wasu masana kimiyya a wasu jami'o'in Najeriya suke ta bincike akan coronavirus, wanda daga ƙarshen shekara suka gwada wa ma'aikatar kiwon lafiya akan cewa binciken ya nuna musu lallai tabbas sun samo ainihin rigakafin da zai iya taimakawa. To har yanzu dai muna kan batun na corona, inda hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin Mutum 121 da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Talata. Bisa sabbin alƙalman hukumar, Lagos ce ake kan gaba da yawan waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar nan da mutum 40. Alƙalman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 15 a birnin tarayya Abuja da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufi da cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. A jihar Katsina kuma an samu mutum 12, a yayin da aka samu 11 a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin tarayyar ƙasar nan da aka tabbatar cewa sun kamu. To nan kuma an samu adadi mafi yawa na mutanen da suka mutu sakamakon cutar corona a ƙasar Brazil a ranar Talata, a daidai lokacin da ƙasar ke tsaka da fama da rikicin siyasa. Kimanin mutum 3,800 ne suka mutu, kusan kaso 1 bisa uku na yawan waɗanda cutar ta kashe a duniya kenan a ranar. Shugaba Jair Bolsonaro na fuskantar matsin lamba matuƙa game da salon gwamnatinsa na yaƙi da annobar ta corona. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce masu sharhi da dama na jiran shekara mai zuwa, lokacin da ake sa ran shugaba Bolsonaro zai nemi wa'adi na biyu. To a nan shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
It's fast, exciting, engaging, makes and breaks records, and non-stop action. That's our world of sports. Right here on Channel Sports, we share and keep the beautiful moments from our ever-busy world of sports.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To Ma da labar kanmu da dawowa, akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyin naku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To anan kuma, a yayin da gwamnatin tarayya ke kaddamar da gagarumin shirinta na inganta harkar sufurin jiragen ƙasa wajen shimfiɗa layin dogo wanda zai haɗa manyan biranen ƙasar nan. Yanzu haka an gano wasu 'yan gwangwan da ke yi wa shirin zagon ƙasa, inda suke kwance karafunan layin dogon suna sayar da su ga masu narkawa domin sake amfani da su. Wannan gagarumin shirin shimfiɗa layin dogo na gwamnatin tarayya domin inganta harkar sufuri ya samu karɓuwa daga jama'a ƙasar nan matuƙa saboda matsalolin sufurin da suka addabi tarayyar Najeriya. Amma dai ɓata gari suka dukufa wajen ganin sun durƙusar da shirin. Alhaji Ibrahim Abdullahi Soja, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan gwangwan a birnin Lagos, yana da ra'ayin cewa babu yadda yaranmu za su aikata irin wannan aiki ganin cewa ba su da ilimin kwance karafunan layin dogo, sai dai a tuntuɓi injiniyoyi. 'Yan Najeriya dai da dama sun bayyana bacin ransu akan irin wannan aika-aika, inda suka gargaɗi masu aikata laifin da su yi taka tsantsan domin kaucewa fushin hukuma. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya sake yin kira da a sayar da kamfanin man fetur na NNPC da matatun man ƙasar. A ranar Lahadi ne Atiku ya jaddada wannan kira a matsayin ɗaya daga cikin shawarwarinsa game da yadda za a shawo kan matsalar rashin aikin yi a Najeriya. Kalaman nasa na zuwa ne a matsayin martani ga wani rahoton da kafar yada labarai ta tattalin arziki ta Bloomberg Business ta ruwaito a ranar Asabar da ke cewa nan ba da jimawa ba Najeriya za ta kasance ƙasar da ta fi kowace yawan masu zaman kashe wando a duniya da sama da kaso 33 cikin 100. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce rashin aikin yi a ƙasar ya tashi daga kaso 33.3 cikin 100 a rubu'in ƙarshe na shekarar da ta gabata, abin da ke nuni da cewa mutane miliyan 23,200,000 ko kuma mutum ɗaya a cikin mutane uku na waɗanda suka kai munzalin gabatar da aiki a ƙasar ba shi da aikin yi ko wata sana'a. Daga ƙetare kuma, wata majiyar tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa an kama wasu sojoji a jamhuriyar Nijar biyo bayan yunkurin juyin mulkin da wasu dakaru suka yi a daren Laraban nan. Har yanzu babu cikakken bayani game da abin da ya faru a yayin da birnin Yamai ya kasance a cikin shirin kota kwana. Sannan har yanzu gwamnati bata tabbatar da yunkurin juyin mulkin ba. Tun da misalin ƙarfe 3 na dare aka fara jin ƙarar harbe-harbe, kuma an ɗauki tsawon kusan mintuna 30 ana yi. Jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa ne suka daƙile yunkurin wanda ya faru ƙasa da kwanaki 2 gabanin rantsar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A nan kuma, karen da ke fadar shugaban Amurka mai suna Major ya sake cizon wani mutum 'yan kwanaki bayan da ya dawo daga wurin horo a farkon watan nan. Mai magana da yawun uwar gidan shugaban ƙasar Jill Biden ya ce bisa fargabar abin da ka iya faruwa, likitoci sun duba wani ma'aikaci kafin ya koma bakin aiki. Major shine ƙarami daga cikin karnukan shugaba Biden da ake yi wa lakabi da German Shepherds, kuma su ne karnukan aikin ceto na farko a fadar White House. Mai magana da yawun Biden, Michael LaRosa, ya ce har yanzu Major yana ci gaba da sabawa ne da muhallin da yake ciki, kuma ya taɓa cizon wani a lokacin da yake wucewa. Kafar talabijin ta CNN ta ruwaito cewa karen ya ciji wani ma'aikacin hukumar kula da wuraren shaƙatawa, abin da ya sa sai da ya dakata da aiki likitoci suka duba shi.
Daga fagen wasanni kuma, gwamnatin jihar ko gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya bayyana farin cikinsa da komawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles buga wasanni a birnin bayan kwashe shekaru 20 da ƙauracewa jihar ta Lagos. A yayin da ya karɓi tawagar ƙungiyar da ta ziyarce shi kafin karawa da za su yi da ƙasar Lesotho a Laraban nan a gasar neman zuwa cin kofin Afirka da za a yi a shekara mai zuwa a ƙasar Kamaru, Sanwo-Olu ya ce mazauna Lagos na farin cikin komawar ƙungiyar gida saboda mahimmancin wasannin da jihar ke mayar da hankali a kai. Gwamnan ya ce sun zuba jari sosai wajen inganta filayen wasanninsu domin ganin Lagos ta ci gaba da jagoranci wajen harkar wasanni a Najeriya baki ɗaya. Sanwo-Olu ya bayyana farin cikinsa da nasarar samun tikitin da ƙungiyar ta Super Eagles ta samu kafin karawarta ta yau ta ranar Larabar, a yayin da ya buƙaci mazauna birnin da su mara wa ƙungiyar baya domin samun nasara a fafatawa da za ta yi da Lesotho a filin wasa na Teslim Balogun. Nan kuma rahotanni na nuna cewa Real Madrid ba ta da buƙatar shahararren ɗan wasan Juventus Cristiano Ronaldo kamar yadda ake ta yadawa, a cewar wata jarida ta wasanni ta ƙasar Sipaniya mai suna Cuatro. Real Madrid na iya sayar da 'yan wasanta guda shida a wannan karo domin farfadowa daga masassarar tattalin arziki sakamakon annobar coronavirus da kuma yi wa tawagar garan bawul, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta ruwaito. Ƙungiyar da yana buƙatar matasan 'yan wasan nan da suka shahara, wato Erling Haaland daga Borussia Dortmund da Kylian Mbappe na Paris Saint-Germain, kuma tana iya sadaukar da 'yan wasanta guda shida domin cimma wannan buri. A game da batun Ronaldo kuwa, rahotanni na nuni da cewa Manchester United da Paris Saint-Germain duk suna da burin ɗauko shi. To da haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su. Ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.